مبرور مبرور مبرور، في مكة شع النور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda son shi da yarda shi ya tara mu a ainihin al'amari mai kima da daraja, wanda shine maudu'in mu, hukunce-hukuncen mace a wurin aikin hajji. Tabbar mace dangane da ɗabi'arta tana da ainihin wasu abubuwa na hukunce-hukunce wanda suka bambanta hajjinta da hajjin namiji. Allah ya mana jagora kuma ya sanya mu dace. Hajji abu ne mai kima da daraja, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Don haka yana buƙatar shiri kamar yadda ake shirya ma kowace irin ibada. Da wannan ne insha Allahu kafin mu tantauna akan hukunce-hukuncen da suka shahi aikin hajjin mace, na hanga mana cewa yana da kyau mu tantauna akan abubuwa waɗanda suna nan da tarin yawa, amma bari mu ɗauki guda 11 mu tantauna a kansu dangane da shirin mace game da aikin hajji. Za a ji cewa abubuwan sun shahi namiji, amma dai tabbas mace yana da kyau ta ƙara kimtsa kanta ƙwarai wurin shirin tahiya aikin hajji ta waɗannan ɓangarorin. Allah ya taimaka mana. Abu na farko, nisantar sifa ta munafikai, wanda duk lokacin da aka yi aiki da wata sifa ta munafikai, aikin yakan zama korarre, wahala ta zama ainihin abun barbaɗawa ba tare da samun komai ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ingantaccen hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa akwai manyan alamomi guda uku waɗanda suke alamomi ne na minahici. Idan mutum ya yi magana ya ƙarya, idan mutum ya yi alkawari ya saba, idan mutum aka bashi amana ya canye. Abin da ya sanya nake kiran 'yan uwa mata akan yin shiri ingantacce wurin nisantar waɗannan siffofin waɗanda suke muggan siffofi ne masu cinye aiki. Kasancewar tahiyya tana da buƙatar gaskiya, tahiyya tana da buƙatar cika alkawari, kamar yadda tahiyya tana da buƙatar amana. Za a je a zauna mutum huɗu, biyar, shida, wani wurin har 10, kowa ya aje kayan shi, idan babu amana za a samu matsala. Za a yi tahiya a mota ɗaya mutanen da ba su gaza 50 ba, idan ainihin babu cika alkawarin lokaci shi ma akwai matsala. Za a yi tafiya a cikin jirgin da ke ɗauke da mutum 500 ko abin da ya kama da haka, shi ma idan babu ainihin cika alkawari na lokaci shi ma akwai matsala. Don haka ina fata mata su zama tsaf, kuma wannan sifatuwa da nisantar ƙarya, rashin cika alkawari da cin amana zai sanya mutum ya zama abin so a cikin abokan tahiyar shi, kuma ba zai jaza masa abin da za su yi mishi tsogunguman da ka iya taɓa aikin hajji ba. Allah ya taimaka mana. Wannan kenan. Ainihin ɗabi'antuwa shine abu na biyu, da ɗabi'u masu kyau. Tsawon rayuwar da za a yi aikin hajjin nan, wanda kuma muna fata shaidar hajji ya amsu idan aka yi siffatu da ainihin ɗabi'u kyawawa, in aka dawo gida a ci gaba, shine fa'ida ta samun ainihin tsoron Allah da za a samu a cikin tafiyar da kuma dacewa. Allah ya taimaka mana. Kamar gaskiya, kamar riƙon amana, kamar zama kamammiya a cikin al'umma. Shi ma a nan wurin mace za ta tafi nesa da iyalinta, nesa kila da mai gidanta, nesa da garinsu da sauran makamantansu. To idan ba ingantacciyar gaskiya ke cikin zuciyarta ba, da riƙon amana ta Allah subhanahu ta'ala, da riƙon amana kiyaye mutuncinta da mutuncin ahalinta, to sai ka ga cewa an samu matsala. To don haka ne ina kiran 'yan uwa mata da cewa a zama cikin mutunci da kamewa da ainihin ingantaccen haƙuri. Tahiyya tana da buƙatar haƙuri, sai an yi guzurin ingantaccen haƙuri. Mata wani lokaci muna da saurin hasala da jin ainihin saurin zafafawa. To ainihin zafafawa ko hushi da sauran makamantansu abu ne wanda ba shi da wata fa'ida a cikin wannan tafiya. Don haka a ɗabi'antu da ingantaccen haƙuri, wanda duk lokacin da mutum ya zama yana da haƙuri a cikin al'amuran shi, to Allah subhanahu ta'ala yana tare da shi, nasara kuma tana nan tare da shi, kamar yadda ingantaccen hadisai suka tabbatar da haka. Tausayi, Tafiya ce wadda tana da buƙatar tausayawa. Dama alhamdulillah mata Allah ya halicce su da ɗabi'a ta tausayi. To idan an yi tafiyan nan za mu gani tafiya ce wanda kowa ya zo. Akwai mutanenmu na karkara, idan aka saka tausayi za a tausaya musu har a taimaka masu har su kai gaci su ma a wurin nasu aikin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa innama yarhamullahu min ibadihi arruhama. Masu tausayi ne kadai cikin bayan Allah, Allah subhanahu ta'ala yake tausaya mawa. Allah ya kare mu da jin tausayi. Haka nan yana da kyau a ɗabi'antu da ɗabi'a ingantacciya mai kyawu ta isar, haƙuri da abin da kake so ka bar ma waninka. Da irin wannan ne har Allah subhanahu ta'ala ya kaman an rubuta sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani da ruwan zinari. Yana mai cewa yusruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna ainihin zaɓa ma 'yan uwansu abin da su suna da buƙata ta musamman gare shi, ko da kawai akwai wani buƙata ta musamman su haƙura su ban ma waninsu. To wannan tahiyyar tana da buƙatar isar 'yan uwa. Shi ma a wani da ya sa na ɗauko wannan ɗabi'a, wani lokaci mata suna da ɗabi'a ta handama da babakere, wanda wannan abun yakan sa ma da yawa har mutanen Saudiya su riƙa kallon cewa kamar duk haka muke. To don haka dan Allah 'yan uwa mata a yi ƙoƙari a zama ana da ɗabi'ar wannan ton ɗinka ne, wannan damar ka ce, wannan naka ne, kana iya haƙuri ka bar ma ɗan uwanka. Wannan abun zai ƙara mana afki da lada mai kyau ƙwarai da gaske a cikin tahiyyar mu. Kyautatawa, al-ihsan, shi ma yana daga cikin abin da nake fatar 'yan uwa mata mu shirya tsaf, mu yi guzurin shi, mu tattale kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk sanda aka sa kyautatawa cikin al'amura, to wannan abun yana ƙara kima da daraja. Har ta kai Ƙur'ani ya tabbatar da cewa Allah yana son masu kyautatawa. Idan ka bawa ya soyi wurin Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yana yin sawa a yi shela sama da ƙasa a ƙaunaci wannan bawan wanda Allah yake so subhanahu wata'ala. Haka nan Allah na tare da irin waɗannan bayan Allah. Da haka mu zama masu saka kyautatawa a cikin kowane al'amari. Bayan an yi abin yadda ya kamata a kyautata shi, a inganta shi, tsakaninka da Ubangiji ne, tsakaninki da abokan tahiya ne, tsakaninki da hukumomi ne, da sauran makamantansu. Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora. Linil janib, ainihin taushin hali. Ya kasance mun sauƙaƙa halinmu, kar mu zama masu kaushin hali, wanda dandanan za mu yi hayaniya, dandanan za mu yi rigima, saboda hajjin nan da za a a yau fatan mu a yi hajjil mabarur. Hajjil mabarur kuwa sai mun kalli yadda Allah subhanahu ta'ala ya siffata cewa wanda duk ya ainihin farlanta hajji, ya ɗora ma kanshi aikin hajji, to sai ya kiyaye abubuwa kamar haka. Ba a rafasu cikin aikin hajji, ba a jidala, ba a fusuka. Mu dawo mu kalle su. Ainihin rafasu ya shahi abin da duk ya shahi kyankyanta, ta da tsimin sha'awa tsakanin namiji da mace har a kai ga saduwa aure, rafasu ne. Don haka shi yasa tun farko can na ce sai mun yi guzurin kamewa. Saboda ko ga zina mata aka fara ambato, to idan mata ba su kame ba za su jaza ma kansu har su jaza ma waninsu. Don haka mu zama masu kamewa da nisanta dukkan abin da zai kawo wata alaƙa ta sha'awa, ta aiki ce ko ta magana ko ta ɗabi'a ainihin abin da ke jikinki. Allah ya taimaka mana. Don haka mu zama masu taushin hali. Taushin hali abin da ya jawo waccan magana, subhanahu wa ta'ala ya gaya mana babu jidal, shine jayayya marar ainihin dalili. To duk lokacin da babu taushin hali, jayayya cikin sauƙi ake yin ta, rigima cikin sauƙi ake yin ta, har husuma ma ta faɗo wanda ake ce ma faɗa ko rashin jituwa ko saɓani da sauran makamantansu. Allah ya taimaka mana ya zama jagoran mu baki ɗaya. Yayin da ainihin gaban nan ta cika hajjul mabarur ya zama babu fasikanci. Fasikanci shine dukkan abin da ya zama ba da'a ba. Da tsirarar Hausa sai a ce mashi iskanci. Ba nikan so in faɗi kalmar da bakina ba, amma na faɗe ta don mu gane. Duk kalmar da za ta faɗa ƙarƙashin wannan, duk aikin da zai faɗa a ce kayi wannan, to shine fasikanci ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana 'yan uwa mata da mazan ma baki ɗaya daga afkawa cikin irin wannan. Allah ya taimaka mana. Na ainihin jawo mamu hankali kan cewa mu ɗabi'antu da ɗabi'u masu kyawu, domin mi rashin ɗabi'a mai kyau takan sa ka yi aikin da za ka samu aljanna, amma a je a rabar da shi hilin tashin kiyama. Can hilin bugu ba na Katsina ba. Sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambayi sahabbai cewa wane ne fallasashe a cikinmu? Mafi yawa sai suka ce wanda bai da dinari bai da dirham. Kamar a ce yau mutum baya da naira baya da dala Amerika. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba ne. Fallasashe shine wanda zai isa hilin kiyama ya iso da aikin lada da kuma ladar ta aikin ya karɓu ya inganta.
Amma ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya musguna ma wancan, ya takura ma wancan. To a wannan gabar sai a dinga ɗaukar ladar shi ana ba ma wancan, a ba ma wancan, har ma ladar idan ta ƙare, sallallahu alaihi wasallam ya cika sa da cewa sai a riƙa ɗebo zunubin su ana labta mashi. Daga ƙarshe Allah ya wurga irin wannan bawan ta duk inda ya ga dama zuwa cikin wuta. Don haka wajibi ne mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta kirki domin mu mori ladar wannan aikin mai kima da daraja, rukuni mai zaman kanshi a cikin rukunan musulunci. Allah ya taimaka mana. Wurin kwaɗaitarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zantuttuka masu tarin yawa masu kwaɗaitarwa akan cewa a ɗabi'antu, musulmi ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta ƙwarai domin ya mori aikin shi, har sallallahu alaihi wasallam ya kai ga cewa baka da wani abu wanda ya kai girman nauyin kyakkyawar ɗabi'a akan ma'auni na ranar lahira, sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ɗabi'a ta ƙwarai. Don haka ina kiran 'yan uwa mata, kai hama da 'yan uwa mazan ma gabaki ɗaya, mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta ƙwarai, wanda wannan zai sa mu ci moriyar kyawawan ayyukanmu da wannan ibadar da za mu ta yi ta hajji. Allah ya taimaka mana. Wajibi ne ainihin Alhaji ya ƙudurce, hajiya ta ƙudurce ma ainihin ranta cewa hajji ba yawon shaƙatawa ba ne, kamar yadda hajji ba yawon buɗe ido ba ne. Bal rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, ibada ce wadda ake tahiya yin ta domin Allah. A wannan gabar, 'yan uwa, wanda muna cikin ainihin wani lokaci na fitinuwa da ɗauke-ɗauken hotuna. To ina kira ga cewa mu bambanta ibada da ainihin yawon shaƙatawa, kamar yadda na faɗa, da yawon buɗe ido. Wannan aikin ibada ne aka tai. Ƙudircewa a zuci cewa wannan aikin na ibada ne, da yarda da ganewa da gaya ma zuciya haka, zai sa a nisanci yawan hotuna da ake yi a cikin dukkan wata ƙyaftawa ido, har ta kai ga ainihin wurin ɗawafi, sa'ayi, Arfa da sauran makamantansu. Mutane suna ɓata lokutansu masu tsada, suna ɓata damarsu wadda Allah subhanahu ta'ala ya yarda ya ba da. Tahiya hajjin nan ba kuɗinki ba ne, tahiya hajjin nan ba ikonki ba ne zai sa ki je, tahiya hajjin nan ba ƙwarewarki bace za ta sa ki je, bal zaɓe ne na Allah subhanahu ta'ala. Wasu na nan da yawa sun hiki dama, sun hiki kuɗi, sun hiki iko, ba a da su ba. Ke Allah ya zaɓe ki, kar ki ɓatar da lokutanki masu tsada da damaki mai da tsada da wahala waɗanda aka sha da haɗarin da ake shiga na tafiya, mutum ya je ya ɓata lokacin shi wurin hotuna wanda ko shakka babu nau'i ne na riya. Kana aiki ma Allah kuma kana ɗaukar hoto kana cilla ma duniya. To don haka ina fatan mu bambanta wannan aikin, 'yan uwa mata, da abin da ya shafi ainihin yawon buɗe ido ko kuma yawon shaƙatawa. Allah ya taimaka mana. Sai kuma abu na gaba na huɗu daga cikin abin da nake son mu tattauna dangane da tattali ga hajiya domin tahiya wannan ibadar mai kima da daraja. Akwai wasu abubuwa da za a je a yi, mutum ya riƙa ganin ana yi, wani lokaci kawai sai ki ga ai farare ne, ai Larabawa ne, ba kowane Balarabe ba ne, ba kowane fari ba ne Balarabe, bal kuma ko da Larabawan ne suke yi, to ai kuma ba kowane Balarabe ba ne wanda yake masani. Yana da kyau, ya zama wajibi mai shirin tafiya hajji ya yi ingantaccen karatu da ingantaccen tattali dangane da sanin me za a yi, menene abin da kuma ba shari'a ba ne. To shi ma a nan wurin ina kira mu ga wasu bugan al'adu irin na ɗiba ƙasa ko tsakuwa ko yashi daga ainihin garin Makka ko Madina domin ainihin a ce a yi guzurinsu zuwa gida ko kuma don a samu tabaraki. Babu tabarakin da ake samu a wannan, shari'a bata ce ba, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta haka ba. Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مبرور مبرور مبرور، في مكة شع النور.